'Yan uwana maza da mata, assalamu alaikum. Wato abin da ke tafe da ni yau a cikin wannan bidiyo wanda zan nuna muku shine yadda ake maganin sikila a rabu da ita kwata-kwata. To, na farko dai ina so in sanar da ku cewa wannan magani da zan baku sadidan, kuma ba magani ba ne na wasa. Saboda haka dan Allah duk wanda ya kalla, kai sharing ɗin shi, domin me za ka iya ceto rayuwar mutane da yawa. Sikila dai tana ɗaya daga cikin cututtukan da ake ganin cewa sun gagari kundila, wato ba su da magani. To ƙarya ne, babu wata cuta da ba ta da magani, sai dai in ba a nema an jaraba. Saboda haka ina so don Allah duk wanda ya kalla ya yi sharing, kuma ina so ka yi subscribing, domin me idan ka je ka jaraba ka zo ka ba da yanayin yadda kai ka ga maganin yake, ka ba da comment ɗinka akan yadda maganin yake da sauransu. Maganin ba wani mai wahala ba. Farko za ka nemi nonon saniya mai kyau, ka gan shi. Idan ka samu nonon saniya mai kyau, sai ka nemi man zaitun, shi ma ka nemi mai kyau wanda babu haɗi a cikinsa. Kaga kamar wannan mai kyau ne, ga shi rubuta 100% natural, wato asalin mai kyau. Idan ka samo irin man zaitun kamar haka, sai ka ɗan ɗiga shi a cikin nonon saniyar kamar yadda zan ɗiga haka. Ka gani, in ka ɗan ɗiga shi kaɗan haka ya isa, sai ka juya ka shanye. Mai cutar sikilan a samu ya rinƙa yin haka kullum. Idan mutum yana yi kullum, to lallai zai ga amfanin wannan magani kuma zai ga waraka da izinin Allah. Dan Allah 'yan uwa, a taimaka a jarraba shi kuma a ba wa mutane sosai su rinka jarrabawa, domin ne mu samu wannan cuta Allah ya mana maganinta. Allah ya bada sa'a. Dan Allah a yi subscribing, a yi comment akan abin da aka gani. Wannan maganin ba wasa ba ne, babu wasa a cikin shi, kuma magani ne sadidan na gaske. Saboda haka na gode, sai an jima.